Masu kallonmu, barkamu da yau, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka taso a cikin jiha da ƙasa baki ɗaya, wani zubin ma mukan tsallaka a ƙetare, a wato ƙasashen waje. Wannan shiri dai shiri ne da aka yi domin feɗe gaskiya komi ɗacinta, kuma shirin yana tattaunawa ne kacokan tare da 'yan jaridu, wanda a yau ma kamar kullum mun sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu tattaunawa da fashin baki a cikin wannan shirin na yau, wanda zai tattauna dangane da wasu muhimman batutuwa ko al'amura da suka taso a cikin wannan shekara, musamman da yake a jiya ne 12 ga watan 6, wato ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya. Shirin zai waiwaye ne akan muhimman batutuwan da suka taso a cikin wannan shekara, musamman na farko shine sha'anin tsaro a yankinmu na arewa maso yamma, musamman jihohin Katsina, Zamfara da kuma jihar Sokoto. Akwai kuma maganar cutar mashako, wato COVID-19, ko kuma in ce coronavirus. Akwai maganar 'yancin gashin kai da aka baiwa majalisun ƙananan hukumomi da ma ɓangaren shari'a da kuma na majalisun jihohi ta Najeriya. Sai kuma wani muhimmin batu da mu za mu tattaunawa a cikin wannan shirin shine na yawan samun matsalolin, ko in ce a fyaɗe a Najeriya. Wannan batu, idan akwai wani batu da ya fi jan hankalin jama'a a Najeriya, shine yadda ake samun yawancin karuwar wannan matsala a Najeriya. To masu mu, domin tattauna waɗannan muhimman batutuwa, na sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za mu tattauna da su. Tare da mu a cikin wannan zauren akwai mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Man Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barka mu da warhaka.
Masu kallon mu, muna kuma tare da editan jaridar Thunder Blowers Online da ke a nan garin Gusau, wanda kuma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan Gusau din, wato Dr. Anas Sani Anka. Dr., muna yi maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, sunana kamar kullum Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin, wanda kamar yadda na yi bayani zai tattauna akan muhimman batutuwa guda huɗu wanda suka shafi tsaro, matsalar cutar mashako, 'yanci na 'yancin kai na ƙananan hukumomi, majalisun ƙananan majalisun jiha da kuma ɓangaren shari'a, da kuma matsalar fyaɗe a Najeriya. Bari mu fara da matsalar sha'anin tsaro a Najeriya. Malam Abubakar, bari mu fara da kaya. Kowa dai ya san irin halin da ake ciki, musamman a wayannan jihohi da na ambata na Katsina, Zamfara da Sokoto da ma wasu jihohi a nan arewa maso yamma, bisa ga matsalolin tsaron da ake yawan samu a kullum, duk da yake wasu jihohi daga cikin wannan yankin suna ikirarin cewa an samar da sulhu tsakanin al'ummomi da kuma su waɗannan masu kai hare-hare. Amma duk da haka nan kullum sai rahotanni muke samu, musamman a jihar Katsina da Zamfara da Sokoto, na adadin kashe mutanen da ake yi ba kai ba gindi. Wannan matsala dai matsala ce wadda ta ƙi ci ta ƙi canyewa. Malam Abubakar, ban sani ba wani irin ya ka kalli dai wannan matsalar tukuna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato Malam Dahiru, kada ma mu ce Najeriya baki ɗaya, kamar yadda kace mu muna iya iyakancewa tsakanin Katsina, Kano, ai Katsina, Zamfara da Sakkwatan, domin kila lokaci ba zai bamu wanda sai mun tsokalo na Najeriya, kaga sai mun shiga Boko Haram da ya halin da ake ciki da kuma kabilu da kabila da kabila a tsakanin Adamawa, Taraba da Benue da Nasarawa. Duk kaga waɗannan hanyoyi ne waɗanda, ai sorry, batutuwa ne waɗanda suka shafi tsaro, kuma aka sami har yanzu ba a sami maslaha wanda za a ce an zauna lafiya ba. To ka zo nan cikin wannan rukun yanki namu na Katsina, Zamfara, Sakkwato, musamman wannan area, sannan kuma ko a cikin ukun nan ma ka ɗauki Katsina da Zamfara, ka ga halin da ake ciki. Wato farkon wannan zubi na gwamnati wanda ake ciki yanzu, wanda ake bikin shekara ɗaya na wannan shugabanci, kamar a Zamfara, Gwamna Bello Matawalle sadda ya zo, tun a kamfe ɗin shi ya nuna cewa cikin abubuwa muhimmai waɗanda yake son ya yi aiki a kai in ya zama gwamna shine batun tsaro. Kuma Kamar sai ya nuna dattakun shi don cika alkawari akan wannan. Yana zama gwamna ya kawo, ya kirkiri sulhu tsakanin jami'an tsaro da gwamnatin shi da kuma su waɗannan mutanen da ke kai hare-hare a wurare da yawa. Kakka manta, mutane da yawa an kashe su. Haka nan mutanen nan za su shigo da bindiga su shiga ƙauyuka su buɗe wuta. Ko shi gwamnan da ya ba wa shi Matawalle, wato Abdulaziz Yari kenan, shi ma ya taka nashi rawan a lokacin don an ɗan gwada za a yi wannan sulhu. To amma muna magana ne yanzu tsakanin lokacin da wannan gwamnati ta shigo zuwa yanzu, wato shekara ɗayanta kenan. To lokacin da ya shigo ya kawo batun nan na sulhu, kamar abin ya ɗauka da kyau, domin sai da aka ɗauki tsawon lokaci kusan wata 3 na cikin gwamnatin ba a ji wata magana ta an je an kai hari wani abin nan ƙauye ko kuma an tare mutane a hanya ba.
3.
To akwai matsala biyu na mutane, ko kuma mutane biyu waɗanda ke kawo matsalan nan, shine waɗanda ake cewa kamar Fulani da kuma 'yan sa kai. Cikin 'yan sa kan na Allah kaɗai ya san ko waɗanne ƙabilu ne ke ciki, amma dai ana kyautata zaton tunda mutane ne waɗanda ke cikin wannan al'umma, to Hausawa ne. To kaga kamar faɗa ce tsakanin Hausawa da Fulani, ba manoma kamar yadda ake ba da labarin a jaridu a wasu wuraren yawa waɗanda ba su san halin da ake ciki a nan ba.
Musamman a jaridun da ba na cikin gida ba.
To wannan faɗa ne, ba kuma faɗa ba ma, kamar hare-hare ne, wa'annan su yi, wa'annan su rama, wa'annan su yi, wa'annan su ma su rama. To kullum halin da ake ciki kenan. Wannan sulhu da Matawalle ya kawo ya kama hanyar za a yi gyara sosai, domin kamar yadda na ce an fara samun sauƙi. Kwatsam sai gashi abin ya taɓarɓare. Cikin abubuwan da su a yadda suka yi bayani, akwai tarurruka da ɗan dama haka da gwamnatin ta shirya. Wani lokaci a ce an kira Fulanin kawai, wani lokaci a ce an kira 'yan sa kai kawai, wani lokaci a ce an haɗa su. Cikin abubuwan da ake magana a kai shine su 'yan sa kai an ƙwace makamansu, amma su Fulani kamar yawancinsu ba a yi wannan abu da su Duk da za ka ga mutum ya ce har su 'yan sa kan, za ka ga mutum ya ce yau ya kawo AK guda biyu, guda uku, ya ce ga makaman shi nan ya yi saranda kuma ya zama mutumin kirki, ya aje wannan ta'addancin.
Ba su ba da makamansu ba.
Amma kada a mance, abin da ni nake ganin ba a yi amfani da shi ba kenan shine mutum yana iya cewa ya kawo bindigogin shi har a yi biki, ya a zo gwamnati, gwamna ya karɓa, a yi mashi murna, a taya shi, a bashi kyauta, amma ashe cikin bindigogi 10 da yake da su, mun taɓa yin maganan nan a nan wurin, Ya kawo guda biyu ne ko uku, yana jiran kuma ko ta kwana in wani abu ya sauko an saba mashi wannan alkawarin, zai sake tasowa da
Mun taɓa yin ta. Musamman in zan iya tuna lokacin da muka yi hira da shi kwamishinan tsaro, ya ambaci cewa an karɓi makamai kusan kimanin 100 da wani abu haka.
Ai ma yanzu sun wuce 1000 waɗanda aka
Wanda kaga idan ka duba za ka ga adadin da aka faɗi cewa su waɗannan masu kai hare-haren suna tafiya, za a iya cewa sun kai 1000, wani zubin a ce ɗaruruwa.
Kuma kusan kowa da bindiga.
Kuma kowa da bindiga.
Ka gani?
To
To wannan yana nuna cewa wannan sulhu da aka yi, mutane da yawa cikin waɗanda aka yi sulhun da su ba da gaske suka ɗauki wannan al'amari ba. Kawai dai neman suna ne da kuma kila su ma su yi tasu cuwacuwar cikin gwamnati, su karɓi abin da za su karɓa, su je su ci gaba da abubuwan da suke yi. Sannan kuma hare-haren nan ba a fasa su ba. Idan har wasu za su taɓo wasu su sake mai da martani, to abin yana nan kenan. Sannan jami'an tsaro su kuma kullum sai ka ga kaman ana kai hari can ɓangaren, sai ka ji labarin jami'an tsaro ta nan ɓangaren. Ko kuma bayan an yi sulhun, wa'annan sun yarda da sulhun, sai ka ji an ce jami'an tsaro sun je sun kashe wasu cikin wa'anda ake sulhu da su, sai kuma a zo a rama. Shi yasa ake ma jami'an tsaro wani lokaci sunkuru, a zo a tare su, sai an ji za su wuce wata hanya, a zo a kashe su. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda matakai ne waɗanda ba a ɗauke su, ni a nawa ganin, daidai ba da yadda ya kamata. Wannan kuma ya nuna cewa sun sassaɓa wa shirin da aka yi na sulhun. To tun da sun saba wa shiri na sulhu, mutanen nan, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya faɗa, kamar yadda shi kwamandan sojoji ya faɗa, ba so ɗaya ba so biyu ba, an san inda suke, an san camp camp ɗinsu.
Wato daba
daba daban su, an san daba daban su a cikin daji. To a yi abin nan da Gwamna Matawalle ma ya taɓa magana, Gwamna Masari ma ya taɓa magana, sannan akwai wasu mutane ɗaiɗaiku haka waɗanda suka yi maganganun nan cewa lokacin da za a kai masu, za a kai hari ga waɗannan mutane, ba wai a ce yau an je an kai hari Katsina, a kai mutane ko kuma jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda da suwaye duk da makamansu a je Katsina ba. A'a, Idan aka tashi za a je a kai masa hari mutanen nan, to da jiragen sama da sojojin ƙasa za su haɗe gaba ɗaya. Lokacin da ake kai hari wa wa'annan 'yan ta'addan a dazuzzukan Katsina, a lokacin ana kai masu a dazuzzukan Zamfara, a lokacin ana kai masu a dazuzzukan Sakkwato, kai duka ko ina. Ko da dan zaka ji ana cewa jami'an tsaro ba su isa ba, to ko da da kaɗan kaɗan ne a rabe su gaba ɗaya. Wa'anda na saman suna fafatako su, wa'annan na ƙasan suna nan suna jira tun da an san mafitansu. To idan aka yi haka, ni ina mai tabbatar ma da cewa za a rage wannan abin ko da ba a gama shi gaba ɗaya ba. Sannan akwai matsala su jami'an tsaron tsakankaninsu. Za ka ji yawanci suna magana cewa 'yan sanda sun ɗauka komi suke yi, ko kuma ka ji an ce yau soja sun ɗauka komi suke yi. A tsakanin sojojin ma, sojan sama da na ƙasa, akwai wannan matsalar. Za ka ji sojan sama ya ce shi bai yarda da na ƙasa ba.
Ko kuma mukan ma samu ƙorafe-ƙorafe na cewa su sojojin ƙasa yayin da suke tahiya ƙasa suna kai ga gab da inda maharan suke, suna kiran su samu sojojin sama, su sojojin sama ɗin a kasa samun su. So akwai matsala sosai wadda
Kwanakin baya sai da aka yi tabbatun cewa tsakanin shi shugaban sojojin sama da shugaban sojojin ƙasa, wato da Buratai kenan
da shi Sadiq
ba a shiri. To idan gaskiya ne kuma, wannan yana nuna kamar akwai gaskiya ciki, tunda zaka ga ba su shirin su kuma ma'aikatan nasu ko kuma jami'an su da ke kasan su, tunda to ba a wannan shirin, to akwai matsala. Ba da barayin na ake ba ko kuma ba da 'yan ta'addan na ake ba, ana maganan faɗan cikin gida ne wanda in ba a daidaita su ba, to ba za a taɓa zuwa kuma a tunkari wancan abin da ya zama matsala ga mutane ba. To wa'annan duk su ne suka mamaye wannan shekara ɗayan har yanzu, tun farkon wannan abin da sulhu da kaman gwamnonin nan, wa'yansu daga cikinsu wanda ya hada har da gwamnan jihar Zamfara, suka kawo sulhu, har ake tunƙaho da shi cewa mun ci nasara sosai sosai. Lalle an ci nasara tun da an dan samu sauƙi, amma in ka lura dukkan waɗannan abubuwa suna dawowa kamar yadda aka yi su baya. Kawai dai an rage yawan kashe-kashen ne, amma har yanzu mutanen ƙauyuka suna zaman ɗarɗar, maganan suna kwana a itatuwa ko suna kwana a kunyoyin gonaki ko suna kwana cikin ƙasa. Har yanzu akwai ƙauyukan da zaka je ka samu haka. Jiya da shekaran jiyan nan a nan wajejen Faskari an yi kashe-kashen nan, jiya jiyan nan an yi wajejen Batsari. Idan aka ci gaba a haka, Faskari haɗe suke da Zamfara, duk dazuzzukan nan Batsarin ma haɗe suke da Zamfara. To ka gani har yanzu matsalar tana nan. Kamar yadda na ce, in ba haɗewa aka yi a lokaci ɗaya ake wannan abu ba, to Malam Ɗahiru, zai wuya a ce an kawo. Ya kamata a ce gwamnonin nan su zauna su ƙara jaddada wannan matakan nasu. Sannan akwai matsala ta gwamnoni ba su da iko kan jami'an tsaron nan. Gwamna, kamar yadda in ka tuna, akwai lokacin da Abdulaziz Yari yana gwamna ya ce shi ya sauka daga matsayin shi na shugaban tsaro na jiha, wanda kuwa duk jiha in ka shiga, shi gwamna shine shugaban tsaro. Kamar yadda zaka je karamar hukuma ka samu shi shugaban karamar hukuma shine shugaban Amma a rubuce ne.
Amma a rubuce.
Ma daman gwamna ba zai iya cewa soja ku tafi wuri kaza ku je ku yi kaza, ko ya ce wa dan sanda, kwamishinan yan sanda, ka tura jami'an ka maza maza a je wuri kaza ba, ya ce ai ina jiran sigina daga headquarter mu. To in siginan nan bata zo ba har aka yi dare, shi yasa zaka ji ana ba da labarin cewa barayi suna nan suna fatattakan mutane, ana ta kashewa na awa 3, awa 4, kai an kwana ana barnan nan, signal ce bata zo ba.
Kamar yadda ta faru a jihar Katsina ɗin nan, an ce barayin ma maharan sun kwana a cikin garin Batsari.
To ka gani,
in dai signal haka take latti, to Allah ya sauka.
To ka gani in ana wannan magana
kuma kes din Maruma, ai ka san mutanen suna magana cewa ga barayin ana gani an kasa zuwa.
To wai ana ta wai signal, wai ana jiran signal. To ina amfanin signal? Ga kamar yanzu likita ne, shi yasa aka janye wannan dokan na likitoci.
Ina ganin
ka ɗauko wanda ya ji ciwo ka kawo asibiti, ya ce sai ka zo da ɗan sanda, bayan kai taimako kai ka kawo, sai ka ga hamme shi ya galabaita har ya mutu nan. Shi yasa yanzu doka ta likitoci an janye wannan abin. Duk lokacin da aka kawo wani mara lafiya, maza maza abin da ake son kai aiki akai shine ka ceto ran wannan sannan a yi wa'yansu.
Sannan daga baya
To ya kamata a ce jami'an tsaro a yi musu wannan. Duk lokacin da aka ce ana barna, kawai su shiga wurin ba tare da ana jiran.
Musamman ina ganin shi ya harzika shi gwamnan jihar Sokoto, wato Tambuwal.
Tambuwal ba? Jiya na ji shi, gaskiya abun yana ma challenging su jami'an tsaron, kai karkashi na haka ya ce kai, ya ce to mu daina yaudara kan ba abin da zan yi.
Sosai.
To madalla Malam Abubakar, idan lokaci ya bamu za mu sake dawowa gare ka. Dokta.
Na'am.
Muna tattauna ne akan matsalar tsaro, musamman a wannan yanki namu na Jihar Kwarai, musamman a jihohin da abun ya fi kamari, jihar Katsina, jihar Zamfara da jihar Sokoto da ma wasu yankuna waɗanda ba ambata ba.
Maso yamma ma dai.
Wa'annan dai, wannan za a iya cewa yanzu ƙura ta kai bango. Domin bayan da ikirarin da ita gwamnati take yi da umarnin da take badawa, duk lokacin da wani abu ya faru zaka ji an ce shugaban ƙasa ya bada umarni, ya ce a yi kaza, sojoji su kai hari, sojoji su yi kaza, 'yan sanda su yi kaza, 'yan sanda su, amma har yanzu abun biris. Wai dokta, menene an matsalar da ta sa har yanzu ba za a iya kai ƙarshen wannan al'amari
To ka san ni na sha faɗin nawa position a nan, wato matsayina. Na ɗaya dai, gaskiya ni abin nake ɗauka, matsalar gaho ana iya maganin ta in ana so a yi. Sannan in fairness to shi shugaban ƙasa, in dai ba shi zai hito ya ɗauki bindiga ya shiga daji ba, ina ganin based on abubuwan da muka gani zahirance, so umarni dai ana bai. Yau idan ka ɗibi kasafin kuɗi ɗaya kawai na harkar tsaro a Najeriya, so ban ganin cewa akwai kasawa daga gwamnati. In dai misali ana magana a bada enabling environment, wato damar da ake buƙata, duk abin da tunda an yi a jihar nan ƙarƙashin Buhari, mun yi lokacin da budget ɗinmu na tsaro ya kai tiriliyan 1, kuma kuɗin nan ana bada su. Duk gwamnan da ka zo ka zauna, in ka dibi cikin kuɗaɗen da yake samu, abin da yake bai matsayin gudunmuwa a security board, sai kanka ya daure.
Zan iya tuna cewa ma tsohon gwamnan jihar ga ya taɓa ikirarin cewa gwamnatin ta kashe kusan biliyan 10
Miliyan 600 kowane wata.
To yanzu ina so ka auna, Ɗahiru, daga lokacin Abdulaziz zuwa yanzu, in Allah ya da a Zamfara an raba Hilux ta guda 1000, guda nawa kake gani yanzu?
Babu ko.
Babu.
Mu yi magana ta har yanzu ga Matawallen nan kira ake ba da motoci, ga sunan ya sau zai raba. So abin da zaka auna ka gani shine, ni magana ta gaskiya, 100% ban faulting gwamnati ko kuma su ma gwamnatocin jihohi. Duk gwamnan da ka je ka zauna ya fara faɗa maka irin gudunmuwar da bai, wato abun zai daure maka kai. Amma ni kamar yadda ni gaya maka, Ɗahiru, duk inda ka ga an samu matsala ta taɓarɓarewar tsaro, mutane na yin biris ga doka da oda, to ka tabbata cewa akwai failure. Failure ba ta gwamnati ta yaƙi matsalar ba, yadda ma za a hana mutanen su yi bori. Ni koyaushe na ta'allaka wanga abu, failure ce ta tsare-tsaren gwamnati, ko kuma tsare-tsaren gwamnati ba, manuhohin gwamnati ba sa daidai wajen inganta rayuwar mutane. Na yi imani babu wanda zai bar cikin Gusau ya koma daji ɗaya yana rayuwa yana kashe mutane. Ba yiwuwa in a ce gwamnati ana adalci, in a ce gwamnati tana yi ma al'umma abin da ya kamata, ban san dalilin da zai sa mutum kawai ya bar muhalli na al'umma na rayuwa mai kyau koma cikin daji, cikin daji itace, yana ɓoye yana kisan mutane. Ban tunanin mutum mai hankali zai yi wannan. To amma idan ka duba, Ɗahiru, ka auna policies na gwamnati da ake Shirarwa na gwamnati.
Wato shirarwa.
Now in ka gama digiri a jami'a yau, baka da garanti kana da source na naira 5,000 ga wata.
Daga
Ko ta ko ina ne, ai ba dole ma gwamnatin ba. Shin an ba da enabling environment, wato damar da ya kamata? Yau in ka hito a ce kila akwai wasu private abubuwa waɗanda za ka yi kashin kanka. Yanzu akwai graduate ɗin in ka bashi jarin naira 100,000, wallahi bai jiran offer gwamnati. Saboda mi? Aikin na gwamnatin wasu sun ɗauki mabauta ce. To amma yanzu in ka auna za ka ga da tsare-tsaren gwamnati da manuhohin gwamnati da abin da an buƙata al'umma gaba ɗaya sun yi hannun riga. To ya kaka tunani a samu zama lahiya? Rayuwar nan da ka gani yau, ka yi imagining ka waye gari da swahi a matsayinka na Ɗahiru, ka kai har dare baka samu abin da ka ci ba. Swahi ta waye ma baka da option na inda zaka samu. An ce wanda kai tsakiyar ruwa, in ka bashi takobi mai kai riƙa ta zai yi wa.
Sai dai ta kace hannu
Sai dai ta kace hannu ne. So auna za a yi shine, wato centrally leadership din, ba wai leadership in ta kamar yadda gama, ba wai ta ɓangaren gwamnati a ce yau an kai hari ta ba da kuɗi ba, ba shine issue ba. Ni lokacin Oshiomhole yana gwamnan Edo, an taɓa wata takaddama da shi, ya ce da ya ɗauki naira biliyan 2 ya sai bindigogi da motoci ya ba sojoji da 'yan sanda su kashe mai mutane, ƙara ya ɗauki biliyan 2 kowace ƙaramar hukuma ya samu matasa ya ba su jarin dubu ɗari ɗari. Ina ganin har ya gama gwamna, jihar Edo na ɗaya daga cikin jihohi wanda da sassauci na matsalar tsaro.
na matsalar
Saboda shi abin da ya ce, in dai yanzu idan ya auna in 8 years, in zai kashe 22 billion matsayin security board, da in ka buga biliyan kusan nawa kenan, 16. Ya ce duk inda ya sa biliyan 16 wajen tallafa wa matasa, shi yana ganin cewa in Allah da za a yi minimizing matsalar tsaro, kuma ya yi wannan. So yanzu idan ka auna, ka ɗauki kuɗin da Abdulaziz ya ce yana kashewa a lokacin, na yi imani miliyan 100 nawa an ka ce ga wata?
600.
Idan ya ɗauki miliyan 600 So 12 a shekara ya gyara wa'yan skills acquisition centers da aka gare mu. Na rantse ma da Allah, Dahiru, wasu mutane ko waiwayen gwamnati ba su yi.
To amma mutanen nan ana cewa mahi yawancin su ba 'yan jihar Zamfara ba ne kadai, suna da kamar wata ƙungiya ce wadda za ka ga su ne a Neja, su ne a Benue, su ne a ina ko ina zagayawa suke. Kuma mutane ne waɗanda ba cikin gari suke ba, daji suke zaune, harakar ta'addancin nan ɗaya suka samu gaba. Idan ka duba duk yanayin tsaro na duniya, in ka duba tun daga irin manyan ƙasashe irin su Amurka, za ka isko duk da ƙarfin arziki da hulɗoɗin da suke da suwa, akwai waɗanda su 'yan da zaune tsaye ne. Ba ka ganin cewa duk matakin da aka ɗauka gwargwado gwamnatoci sun ɗauka, illa dai hanyar da su jami'an tsaro ne za su yaƙi ta'addancin ne babu hanya nagartacciya?
Ɗahiru, in ka ɗauki Yanzu ai dukkanin mu ɗalibai muke na tarihi. Idan ka ɗauki matsalar tsaro ko a ƙasashen da sun ka ci gaba, ai su masu ta'addancin nan an san su. ISIS an san su, an san me suke so. In ka ɗauki Alƙa'ida an san su, an san me korafin da suke da shi. Now su wa'anga namu na yanzu Sokoto, Kebbi, Zamfara, wani kalan mutane ne?
Babu.
A kai yanzu kana a defining specifically ka ce kamar yanzu Maiduguri an ce Boko Haram. Mun san Boko matsalar su Boko Haram ce, mun san jayayyar da suke da ita da gwamnati. Mu ne yanzu Zamfara menene?
To idan ka duba dai dukkaninmu 'yan jarida ne, an sha kirawo mutanen nan a cikin shirarruwan da aka yi na sulhu tun daga tsohon gwamnati har wannan, kana jin kalamansu bisa ga irin wasu matsaloli da suka ayyana, waɗanda idan muka dube su ba su isa zama dalilin da zai sa ka je kawai ka kashe mutane ba, ka ƙwace musu kayayyakin su.
Kana da korafi daban. Kai abin da kake kamar yanzu misali, duk wanda ka ɗauko ma concept na Boko Haram, an san cewa yes, mutane ne suka tashi suka yi nasu assembly na kansu bisa wata manufa da suka son su cimma. Mu yanzu abin da nake gama yau, in ka tari commissioner of police na Zamfara, ka tambaye shin wai mu Zamfara shin su wane ne wa'annan?
Me buƙatar su?
Abin da kawai zai ce ma 'yan ta'adda ne.
To 'yan ta'adda, Malam Abubakar, ba ya dan ta'adda ake yi ba. Inda yana da buƙatar sai gwamnati ta zauna ta duba
buƙatar nan. Me buƙatar shi?
Bukatar su kawai.
Sannan muna nan Zamfara da kai, duk lokacin da an kai sulhu zaka ji an ce ai da camp din su wani an kai su, su wani ba su ma san ana yi ba. Misali, idan kake yau, idan Abu Shekau na Boko Haram ya hito ya ba da magana, ai ina ganin yana magana ne da yawun Boko Haram. Kuma yana da wahala wani kaji ya ce ai Boko Haram din ta Abu Shekau ce ba ta wane ba. Saboda mi? Su tsare suke kuma ta guda suke yi misali. Kuma in ana son a yaƙe su, an san base ɗin su, an san su wane ne za a yaƙa. Ni abin da ke ba magana yanzu, idan ka zo nan Zamfara, ko ranar da muka kawo kwamishina yana magana daba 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 muna da ita kai guda nawa, kowace daba da shugabanta. Sannan kowace daba ba ta da dangantaka ta kai tsaye a ce wannan shugaban daba A yana zama ƙarƙashin kowa, zaman kai na ya kai. So abin da za ka auna yau, idan an ka kai hari wanga ɓangaren, zai a ce daba wani ce, idan an kai na a ce daba wani ce, kaga kusan a ce tarwace suke. To yanzu abin da a mu shine har yanzu an kasa tsaya a defining matsalar tsaro wadda ka addaba yankin mu. Generally kawai zaka ji dai an ce yan ta'adda ne, bandits, bandits.
To amma doctor, ai Wa'anga yan ta'addan wa'anda suka addabi musamman jihohin ga na Katsina, Zamfara da Sokoto, mutane ne waɗanda kamar yadda su jami'an tsaron suke magana, ko a nan kujerar da nake, shi kwamishinan tsaro na Zamfara ya faɗi dukkaninsu an san inda suke, kuma shugaban ƙasa yana ba da umarnin a yaƙe su ko ta sama ko ta ƙasa.
Kowa zai zama bandit.
Wai me yasa ba a iya yaƙa su ne?
Shi me yasa ya kasa ba mu tambayan nan da mun kai mai ita? Ni nan ni na jiha mai tambayar a zaure da muka yi sati mai zuwa. Ni ce ni har gobe abin da ka ɗaure min kai, wai a ce jirgi na yawo, sannan kai yanzu nan ka zauna kana lisa mana daba daba daba, an santa. Yau in ka tai wurin sarkin local government kaza, zai ce ma shi yana iya kai ka haddaba suwani. In ka tai wurin lokacin Atiku da ana magana da an kai rikicin nan, ya ce ya san daba kaza, ni a matsayina na emir ina jagoranta ku jami'an tsaro in kai ku daba kaza. To shin tun da an san daba, me ma kawo maganar jirgin sama?
Wai saboda ana ganin cewa
da shi jirgin bai ganin dabobin.
Wato wani abu da ake ganin Dokta, wani abu da ake ganin yana yi ma wannan yaƙin da ake da su wa'annan 'yan ta'addan a jihar Zamfara kafa baya shine musamman ana magana kayayyakin aiki.
A tambaya ce, bai ganin dabbobin.
Ina magana kayayyakin aiki, ina magana bindigogin da za a yi amfani da su da kuma hanyoyin da za a bi a samu a ratsa wa'annan dazuzzuka din. Alal misali, za a ga mafi yawancin jami'an tsaron da ake kawowa a Zamfara, sai ka gansu a cikin mota suna tafiya.
Kuma mota ba za ta iya isa wuraren nan da ake magana cewa 'yan ta'adda nan suna ɗaukan mafaka ba. Sannan kuma sai ana faɗin cewa wai bindigogin da su waɗannan masu kai hare-haren suke da su, wai jami'an tsaro ba su da su. Me yasa haka take faruwa ne? Ina magana kasafin kuɗin da ake yi? Ina magana ikirarin da gwamnatoci suke yi na cewa suna tallafawa da kuɗaɗe maƙudai wurin harkar tsaro a jihohinsu? Kamar yadda muka faɗi nan wurin, tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya taɓa faɗa cewa a kowane watan Allah gwamnati shina kashe naira miliyan 600 domin tallafawa jami'an tsaro. To me ake yi da waɗannan kuɗin?
Ai shi yasa ka ji na ce maka in ka auna, ita gwamnati ta yi nata, because ga kasafin kuɗin nan an yi, kuma hakikatan an yi. Amma inda matsalar take shine yanzu wace hujja aga jami'an tsaro na soja ko 'yan sanda su ce mana ba su da bindigogin da Hillani suke da su? Shin sun nema gwamnati bata ba su ba ne? Ita tambaya ta farko. In gwamnati yanzu misali in an nema ga kasafin kuɗi, gwamnati ta ki ba da kuɗi, kana gani babu shekara ta Allah da baka ganin Buhari ya kaddamar da jiragen sama na yaƙi.
To wai ina ma jiragen sama ɗin nan? Ni wannan magana
tana su ma suna yawo. Ai ka san tambayar da mun kai ma kwamishinan tsaro a nan, shin shi jirgin bai ganin dabbobin gada ake magana? Ba mu taɓa jin an ce ya kurma daba yau gata an yi bombing na daba an tada daba aiki ba.
Ba mu taɓa ji.
Amma kuma kullum an ga zaka ji an ce dabawa ne, dabawa ne, Zurmi akwai daba kaza, Shinkahi akwai daba kaza. To ina zuwa, shi su dabobin ba a ganin su ne?
To dakta, za mu sake dawowa gare ka idan mun dawo hutun rabin lokaci. Kamun mu tafi hutun na Malam Abubakar, kullum jami'an tsaro suna ba da sanarwar cewa sun kashe mutum 100 kaza, sun kashe mutum kaza na waɗannan masu kai hare-hare. Shin wai ba sa karewa ne?
To, Malam Ɗahiru, kaga yanzu ai don waɗannan tonon asirin da kamar a matsayin mu na 'yan jaridu muke yi na cewa to an ce an kashe mutane kaza, ai ina gawawwakin suke, ina makaman da aka samu hannunsu suke, daga wani wuri da wani wuri da wani wuri aka same su? Waɗannan tambayoyi suna ba wa jami'an tsaro ciwon kai. Sai aka tara abin gaba ɗaya yanzu na ba da labari na abubuwan da ake yi, sai a ce an tattara gaba ɗaya an kai Abuja, ba wanda zai faɗa, ba wani jami'in tsaro na sojoji
wanda zai iya faɗa ma ɗan jarida a Zamfara cewa ga abin
da 'yan jarida, sai dai headquarters su. To wannan ya ƙara nuna cewa akwai Yawa, akwai alamomin tambaya da yawa wanda ba a faɗin menene lalle lalle yake faruwa.
lauje. Tun sadda ake kiran mu a matsayin manema labarai a ba mu labarin cewa ga wani abu da ya faru, musamman sakamakon wani hari da su, ko kuma in ce wani hari da su, hormaki da su rundunar tsaro ta kai, kowace iri ce, babu sadda za a koda mu mu ganin mu idanunmu an ce an kashe mutum 135, ku duba ga gawawakin su, ba a taɓa yi mana ba.
Mun sani cewa a jaridance ba a sa hoto.
doka ce Amma a gwada mana mu gani domin mu ɗebe shauƙin da mutane suke mana.
Muna hirar nan za mu iya cewa lalle an kai mu mun ga gawa
kaza. Kwarai da gaske, kuma na tabbatar da masu kallon mu da jama'a za su yarda da mu cewa eh mun gani, to amma ba mu gani ba. To madalla, masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamun nan sai a dakace mu.
Ga Standard Voice, gidan TV mu, tashar sadarwa da ci gaban 'yan uwa. Standard is all over the nation. Standard South and North mun samu addition. Television. Standard Voice for communication. Standard, their work is higher definition. Television. Daɗin kallo mai sakara action. Standard, Standard.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da ke feɗe gaskiya komi ɗacinta. A yau shirin, kamar yadda na faɗa dai, yana tattaunawa ne dangane da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan shekara, da yake jiya ne aka yi bikin ko aka cika shekara ɗaya da wannan da ake cewa ranar dimokuraɗiyya. To muna tattaunawa ne akan sha'anin tsaro, musamman a arewacin Najeriya, da kuma matsalar cutar mashaƙo ko kuma COVID-19, da kuma ba da 'yancin cin gashin kai ga majalisun ƙananan hukumomi da ɓangaren shari'a da ma majalisun dokoki na jiha. Akwai kuma maganar yawan samun matsaloli na fyaɗe da ake yi a Najeriya, wanda abun yanzu ya zama kamar mu iya cewa ruwan dare game gari, ko ina ana samun wannan matsala. Batu na gaba da za mu shiga, Malam Abubakar, shine maganar cutar mashaƙo. Wannan cuta dai dukkanin 'yan Najeriya sun tabbatar da illar da ta yi ma musamman tattalin arzikinmu da hulɗeɗeniya da zamantakewa, da kuma illar da ta yi ga ita kanta, shi kan shi yanayin rayuwar ɗan adam. Duk inda aka ce an samu takura, ba a hita, ba a zuwa ko ina.
Wannan cutar ba ƙaramar illa ta yi ba, domin alƙaluman da muka samu na baya-bayan nan suna nuni da cewa cutar kawo yanzu ta kama kimanin mutane miliyan 7,478,234 a faɗin duniya ga baki ɗaya. Kaga cutar ta yi ɓanna, ta kuma hallaka kimanin mutane 419,391 tun farkon ɓullarta zakkuwa yanzu. Kaga ba ƙaramar illa ta yi ba sosai. A wani ɓangare guda kuma, kimanin mutum miliyan 3,792,244 sun samu waraka daga cikin mutum sama ga miliyan 7 da suka kamu da wannan cuta. Halin da ake ciki yanzu, akwai kimanin mutane miliyan 3,266,299 waɗanda yanzu haka cutar tana, suna fama da cutar. Halin da ake ciki yanzu kenan. Akwai kuma kimanin mutum miliyan 4,211,635 waɗanda su sun warke, yanzu suna nan suna harkokinsu tare da mutane a faɗin duniya gabaki ɗaya. Daga ma jiya zuwa yau kuma alƙaluman sun nuna cewa akwai mutum 32,005 da mutum dubu talatin da, yawwa, da biyu da mutum biyar waɗanda suka kamu da cutar. Ka dai ga har yanzu akwai sauranta a ƙasashen duniya. Ƙididdiga ma ta nuna cewa daga jiya zuwa yau akwai kimanin mutum 1,254 waɗanda su kuma suka rasa rayukansu sanadiyar wannan cuta a faɗin duniya baki ɗaya. Ƙididdigar da muka samu a yau ɗin nan ta nuna cewa kimanin ƙasashe 215 na duniya wannan cutar ta mamaye. So kaga wannan cutar ba ƙaramar illa ta yi ba.
An sha wuya.
Kwarai da gaske. Wasu sai dai wani muhimmin batu da ya zo mana a cikin wani bincike da muka yi shine akwai wata cibiya mai binciken kwakwaf ta 'yan jarida wadda take ta ƙasa da ƙasa ce, ta bankaɗo wani bayani mai ɗauka hankali, inda ta ce a cikin daga lokacin da aka samu ɓullar wannan cuta a ƙasar China, idan za ku iya tuna, a wani gari da ake ce ma Wuhan, to A watan Disamba na shekara ta 2019 zuwa yanzu da muke kawo wannan shirin, cewa kimanin dala Amurka biliyan 40 gwamnatocin ƙasashen duniya suka sace.
Disamba.
Suka sace wurin, an yi ɓannarsu wurin sakamakon wannan cutar annoba. Idan kana iya tunawa, ko a nan Najeriya an samu koke-koke da korafe-korafe da kiraye-kiraye da ake yi ma musamman su ga kungiyoyi masu yaƙi da ta'addanci da yi ma tattalin arzikin ƙasa, cewa su binciki hukumomin da suke kula da wannan aiki na daƙilar da wannan cuta a Najeriya. Haka kuma akwai wani banki, wato banki mai kula da ƙasashen nahiyar Asia, wato ana kiran shi Asian Development Bank, kamar irin wanda muke da shi na Afirka. To shi ma bankin ya faɗi cewa kimanin dala tiriliyan 2 su ne aka yi hasara a faɗin nahiyar sakamakon wannan annoba a Asia kenan. So kaga ba karamar banna ba wannan annobar ta yi. Ban sani ba, Malam Abubakar, ko me ya jawo hankalinka a cikin wannan lokacin da ita ƙasashen duniya da ma Najeriya suke fama da wannan annoba, kafin mu tafi ga batu na gaba?
To, alhamdulillah, Malam Dahiru, idan ka duba wayannan ƙididdiga da ake bayarwa, kullun canji suke, suna karuwa, suna karuwa. Ba wai duk da muna maganan cewa wani lokaci ana samun sun ɗan ragu, to amma sake da ganganci da mutane suke yi shi yake ba wannan cuta dama tana ƙara yaɗuwa. Kamar yadda masana suke kira ga jama'a shine in ba mu motsa ba, ita cutar ba ta motsa, kamar wato mu ke tafiyar da ita. Saboda haka lokacin da aka ce a kiyaye, mutane ba su ɗaukan wannan shawara, shi yasa ta yi ta yaɗuwa haka, ta yi barnar da ta yi. Amma a lokacin da ake kuma fama da magana cuta tana kashe mutane, tana kama mutane da sauransu, su wasu dama ce suka samu. Akwai kwanakin baya cikin hirar da muka a zauren magana ta yaƙi da cutar mashako da muke a nan, akwai magana da muka yi na 'yan kasuwa guda 60 na duniya, manya-manyan 'yan kasuwa sun amfana
a sakamakon wannan cuta ba, su kuma nasu
ɓangare. To kaga wannan 'yan kasuwa kenan, dan gara-gara nasu za a ce kasuwanci ne. To amma wasu su sata suke, sun sace kuɗin da ya kamata. Yanzu ana maganan in cutar nan ta shuɗe, akwai yiwuwar Ƙasashe musamman masu tasowa su wahala, za a sami yunwa, za a samu fatara, za a samu cututtuka da za su ɓaɓɓarke. To za kuma a sami gurguncewa na tattalin arzikin To kuma a wannan halin da ake ana hasashen za a yi wannan, manyanmu suna ta ɓarna, suna sace kuɗaɗen nan.
An ma same shi, za mu iya cewa.
Tun da ka ji an ce an yi wannan ƙididdiga, an sace biliyan 40 da wani Sannan kuma ga Tiriliyan kuma a Asia haka.
dala biliyan 40 daga shekara ta zuwa yanzu.
To ka tabbatar da cewa Najeriya, tun da tana cikin manyan ƙasashen da aka sani da cin hanci da annashuwa da yawa da rashawa Yawa.
Da rashawa, za ka iya cewa inda ya katutu.
To Ina mai tabbatar maka barnan nan tana nan, an yi ta a nan ƙasar sosai sosai, ko da ba a yi bincike ƙarƙashin wannan gwamnatin ba, kuma ba wai gwamnatin tarayya kawai ba, da gwamnatocin tarayya da gwamnatocin jihohi gaba ɗayansu, ban cire ma kowa ba.
Allah ya sauka.
Bayan wannan cuta ta annoba ta wuce, ko kuma bayan wannan gwamnatin, ina mai tabbatar ma Malam Dahiru, sai mun dawo mun yi magana akan barnar da aka yi akan da jami'an gwamnati da sauran mukarrabansu, barnar da suka yi sanadiyyar kuɗaɗen da suka samu ta hanyar wannan cuta da aka samu.
To madalla, Malam Abubakar. Dokta, me za ka kara mana da shi?
Ni dai kawai a darasi babba da nake ganin za mu koya shine wagga cutar ta corona ta nuna mana cewa ƙarfin gwamnati ƙarfi ne kawai dai, sai dai idan ba a da ra'ayi na a magance kowace irin matsala. Domin ga ta mun ga ta zo, kuma gwamnatoci an sa duk ƙarfin da ya kamata a yi, kuma wasu wurare an magance ta. Ya nuna ba abin da zai iya buwaye gwamnati, amma idan akwai sha'awa da ra'ayi wajen gwamnati ta yi abin da al'umma ke so. Because yanzu kamar mu Zamfara nan babu ta, an ce ta ƙare.
Fiye da sati 2 ba a samu rahoton ɓulla.
Ai yanzu an wuce sati 2.
To, ai misali ne, bayani ne.
To, wani misali So kaga to amma sai ka ga cewa to idan aka ce akwai abin da ya buwaye gwamnati, sai ka tsaya ka auna wani irin abu ne, tunda idan wanga abun zai yunkuro gwamnati ta daƙile shi, to ban yi tunanin akwai abin da zai buwaye gwamnati ba. To wanga abun darasi ne babba. Kuma darasi na biyu da ya kamata ma dukkanin mutane su koya shine ya kamata ya zan ana ƙoƙarin tunanin wani tsari akasin wanda aka saba, abin da aka kira alternative to life. Wasu da yawa sanadiyar wanga ruhewa gida da aka yi sun ɗanɗana mai wahalar rayuwa. Wani aikin gwamnati ɗaya iya rayuwar shi, yau lokacin da aka rufe ya koma da kasan burgu cikin rami saboda matsuwa. Wani kasuwanci yake yi, amma kasuwancin shi lokacin da ya kamata ya to shi lokacin ake hana mutane walwala ya sha. So wa'anga abun shi ya nuna cewa ga kowace irin mu'amala ta rayuwa da haka ka yi tunanin mi wani tsari na rayuwa da zaka hawa idan wannan ya kauce.
To madalla, dokta. Wani muhimmin batu da muke so mu tattauna a cikin wannan dandali na yau shine maganar ba da 'yancin kai ga majalisun ƙananan hukumomi, da ma na baya-bayan nan wanda shi shugaban ƙasa ma ya sama wata doka hannu ta cewa daga wannan lokaci majalisun ƙananan majalisun dokoki na jiha da hukumar shari'a Dukansu za su ci gaba da cin 'yancin gashin kansu.
Na jiha. Ɓangarorin shari'a.
Duk da yake a baya-bayan nan kuma kamar ana haɗin cewa shi ko an yi amai an lashe, amma dai ban san menene ya yi ɗauka hankalinka ba dangane da wannan doka ɗin ma dai da wadda aka bai wasu majalisun ƙananan hukumomi ɗin, da ma waganan da ake magana cewa shugaban ƙasa kamar ya dakatar da aiwatar da wannan doka ɗin, bisa ga wasu bayanai da muke karantawa ga jaridu na cewa majalisar gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni ta kai ruwa ta kai tsaki da sauransu, tana neman Su ma menene ya fi jawo hankalinka akan wannan muhimmin batu?
Har suna barazanar zuwa kotu. Mala, abinda ai darasin wanga tsarin buɗe yake, me yasa gwamnoni suke tsoro a bayan majalisa yanci? Me abin tsoro a ciki? Tunda tsarin mulki ya raba abinda an ka kira su a sorry, bangarora na gwamnati.
Guda
So ba bangarora ba, a me ake cewa?
Tiers.
Sashe.
Sassa guda uku na gwamnati misali. Wayanga an ce haƙƙi gare su na zartaswa, wayanga haƙƙi gare su na yin doka da sanya ido, wayanga haƙƙi gare su na shiga tsakanin wayanga biyu su yi hukunci. To wai ina zuwa, me confusion a cikin wanga tsari? Me yasa 'yan majalisu ba su ji haushin cewa a ba executive damar da suke da ita ba da kundin mulki, tsarin mulki ya ba su? Ka gane? Shi ya nuna ma cewa gwamnoni da kuma masu haƙƙi na ɓangaren zartarwa akwai wani abu na rashin adalci, na rashin gaskiya da suke yi, wanda suna ganin idan an ka ba 'yan majalisun nan dama za a hana su.
To ko shi kansu, misali in muna maganar a ce shugaban kasa da ya samu doka hannu kuma ya jaye ta, me yasa ba a iya yin abu?
Har yanzu ayin ka lura, ai maganganun suna cin karo da juna. In ka karanta ko labaran da ka yawo, wasu su ce shugaban kasa ya dakatar saboda pressure daga ɓangaren gwamnoni, wasu su ce a shugaban kasa ya ce babu ja da baya, ba gudu ba ja da baya. To har yanzu babu tsayayyen magana wadda ta hito daga fadar shugaban kasa cewa ita ga executive order din da ya samu hannu an janye ta ko kuma tana nan. Don ni dai gaskiya har jiya labaran za ka ga wa'anga su ce ya ce ya janye, wa'anga su ce a'a, Buhari shugaban kasa ya ce babu gudu ba ja da baya game da ga executive order da amma dai abin da adda muhimmanci shine idan ka ga mutum na gudun ayi abu, to akwai abin da ya tsoron a buɗa don kada a tona shi.
To, doctor- To ai dokta, wanne tasiri ma dokar za ta iya yi ko da ɗin an ja ta ya sa mata hannu a ci gaba, bisa la'akari da ita waccan da aka fara badawa ta 'yancin cin gashin kai na majalisun ƙananan hukumomi? Menene kake, wanne tasiri kake ganin wannan za ta yi idan muka dubi waccan ɗin?
A to ai waccan ba da ita ba. Ai yan majalisu ba su yadda ba. Ai an aminta ne an kace sai yan majalisun jihohi an samu 2 bisa 3. Kuma gwamnoni sun dawo nan a mataki sun yi abin da suke yi, wasu majalisun jihohi ba su yadda ba. Wato inda zaka gano illa abun shine, shi ban san dalili da zai sa kundin tsarin mulki ya ce na raba, wannan gidanka ne, wannan gidan Abubakar ne, wannan ka ce bayan naka gidan sai ka anshi na Abubakar, ko kuma sai ka ta gidan Abubakar ka yanke hukunci abin da za a yi a gida ne. Kuma an ce kowane zaman kai ne ya kai, kamar mahaifi ne ya raba gado ya ba kowa gida ne, kana cikin na kuma ka ce sai ka san me aka yi gidan Abubakar.
Watakila dai
So ni abin da nake kallo a nan, ya kamata mu fahimci cewa gwamnonin nan akwai wani abu da suke tsoro wanda ya sa kaga ba su son a ce ƙananan hukumomi su tahiyar su. Kamar yanzu in ka duba yanzu misali dambalwar da ake yi a nan matakin jiha yanzu na magana an sauke ciyamomi, an sa kantomomi, wasu suna magana gwamnati ba ta da hurumi. Da ana bin ka'ida, abun nan fa kusan a ce buɗe take. Sannan shi ne kundin tsarin mulkin ya kawo na kaso, because da ya yi recognizing ƙananan hukumomi, ya kamata a ce ya yi tanadi gamsashe na yadda za a tahiyar da sha'anin zaɓen su, tahiyar da mulki.
Duk ya yi bayani, sai dai wasu dokoki da ake kallon kamar sun ci karo tsakanin na gwamnatin tarayya da ta
A'a, ai abin da aka ce- Ka gano inda na kason yake. Babu cin karo. Ai inda na kason yake cewa aka yi da kundin sashe na 7 din da ya magana, sai ya ce amma yadda za a zaɓe su, yadda za su tahiyar da mulki, da yadda za su kashe kuɗi, majalisa ta jiha ta zo ta yi.
Mulkin su.
Kaga tun nan ba a yi ba a yi tanadi.
Watakila sai an samar da gyara ga wannan sashen ya zamanta jiha
So ya kamata wannan sashen yadda ya yi recognizing nasu, ya yi tanadi na yadda za a yi wayan gana. In aka yi ƙari shikenan sai a cire hannun jiha. Amma kamar kai ne an ce yanzu wanga shagon zaman kai ke, amma kuma sai na ce kullum sai na zo na ga me haka, kuma sai ka buɗe mai asusun ka ga na ga ko cinikin nawa kai. To kaga baka da gashin kanka. So kaga it means shi kai ne kundin tsarin mulkin, musamman wanga sashe na 7, yana buƙata a yi gyara. Wa'yan ga damammakin guda uku da ya ciranta yabba 'yan majalisu na jiha, shi kundin ya dawo ya yi bayanin me ya kamata a yi da su, kuma a sonce hannun 'yan majalisu na jiha wajen yadda za a gudanar da ƙananan hukumomi.
To madalla, Malam Abubakar, a naka gani, wai me yasa wannan yunkurin da musamman shi shugaban ƙasa yake yi na ganin cewa an baiwa wa'annan sassa na gwamnati 'yancin cin gashin kansu yake samun akasi?
To akwai take doka tun daga farko. An ce zaɓe za a yi, an kawo ka, ka tsaya takara, an zaɓe ka. Shi ma wancan ya tsaya takara. Misali yanzu shugaban ƙasa ya tsaya, an zaɓe shi, ya amince, saboda wannan ne dokar ta kawo shi. Shi ma gwamna haka, shi ma shugaban ƙaramar hukuma haka. Amma me yasa ba za su yadda ba har da shugaban ƙasan cewa kowa ya ci gashin kanshi? Idan aka baka dama aka ce ka ci gashin kanka, domin kundin mulkin tsarin mulkin ƙasa ta ce ka ci gashin kanka, ba wanda ya kamata, ba ma sai an koma wai an ce shugaban ƙasa ya sa hannu ba, dama haka tsarin mulkin yake. To amma kakka manta gwamnoni suke riƙe da ƙasar nan, ba shugaban ƙasa ba. Domin yanzu idan gwamnoni suka ja birki suka ce ba a wucewa nan wurin, ina mai tabbatar ma Malam Dairo, sai dai a lallaba su.
Kuma suna da doka da ta ba su da wannan dama a ce su suke da mallaka abin da shahi jihohinsu.
Kuma shi kuma kakkamance cewa gwamnonin nan suke zaɓowa, ba wai maganar al'umma ke kawo shugabannin ƙananan hukumomi ba. Gwamnoni su, in gwamna ya ce maka yau zan sa kai ne shugaban ƙaramar hukuma kaza, ina mai tabbatar ma ka zama.
Ni da baka kira na dai zama wani abu can sama sama.
A'a, wai ina gaya ma ne irin matakin da gwamna ya ƙarfin da gwamna yake da shi a jihar shi. To idan haka ne, su shugabannin ƙananan hukumomin, kakkai mamaki su za su zo su ce suna goyon bayan gwamnoni kar su yadda a ba su gashin kansu, domin su sun sani cewa gwamnonin nan su ne su.
Idan gwamna ya ce zai yi ka, shikenan zai yi ka. Saboda haka kamar ya kawo ka ne ka ci arziki. Saboda haka ni ina mai tabbatar ma wannan doka ba za ta taɓa yin tasiri a ƙasar nan ba, domin ba wanda zai bi ta. Domin su kuma gwamnonin suna ganin cewa da an ba waɗannan mutane dama, wato shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan majalisa da su 'yan ɓangaren shari'a, da an ba su, to gwamna bai isa ya ce musu yi kaza ba, domin za su yi ƙarfi. Su ma suna ganin cewa su za su anso kuɗaɗensu daga gwamnatin tarayya, su za su yi abin da suka so su yi da waɗannan kuɗaɗe. To da an yi haka an yi wa gwamna kishiya, domin zai iya cewa ka yi kaza, ya ce ban yi, don ba abin da gwamna ya isa ya hana ka. Amma in a yanzu yadda ake, idan gwamna ya ce ka yi kaza ka ce ba ka yi, sai ya riƙe wani abu naka, ka zo da buƙatun sai ya ce a to ai mun ce ma ka yi kaza ka ƙi, a je a yi mana wancan gyaran, mu ma mu taimaka muku da wannan. Sai ya kasance kamar taimakawa ce gwamna yake ma shugabannin ƙananan hukumomi, majalisu ko kuma ɓangaren shari'a, a ba su wani abin da za su je su yi. Ko motoci ɗin nan da ka sani yanzu, idan za a ba wa shugabannin ƙananan hukumomi, gwamnati ce za ta so, ba wai kuma da kuɗinsu ne. Amma gwamnati matsayin fadan gwamna, daga fadan gwamna za a yi wannan abin. Ka manta da magana asusu, ai wannan asusun kusan babu shi, domin duk abin da ake yi sai abin da gwamna ya ce, kuma kuɗin da ya yanko shi za a bi. Su waɗannan sai dai su ce muna godiya, su karɓa su wuce.
To madalla masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamun nan sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka taso da kuma feɗe gaskiya komi ɗacinta. Batu na gaba da za mu tattauna a cikin wannan shirin, Dokta, bari in dawo gare ka, shine matsalar fyaɗe da ake yawan samu, yawaitar fyaɗe da ake yawan samu a faɗin duniya ma za mu iya cewa, ba ma a Najeriya kaɗai ba. Domin akwai wata ƙididdiga da muka duba a safiyar yau wadda take nuna cewa kamar kimanin mata miliyan 20 ne ake fyaɗe a kowace shekara. Kuma wannan adadin ya zama yana cikin adadin da aka samu aka kawo koken shi. Kamar ana banda ma ana ma zargin cewa waɗanda ba a kawo koken su ne kashi 2 cikin 3 na adadin.
Musamman ɓangaren mu.
Ƙwarai da gaske. A nan Najeriya ma ita hukumar da ke kula ke ba da ƙididdiga, wato National Bureau of Statistics, ta ba da wani rahoto a shekarar da ta gabata, a shekara ta 2014, inda ta ce a rahoton da 'yan sanda suka ba da na laifuffukan da aka aiwatar a cikin ƙasa ya nuna cewa a shekarar ta 2014 kimanin matsaloli guda 2,279 waɗanda suke da alaƙa da fyaɗe ne aka kawo ƙararsu, a hukumar 'yan sanda take da tabbacin cewa an kawo ƙararsu, an kawo kokensu a gaban hukumar. Haka ma ita hukumar da take kula da gidajen yari a Najeriya ta ba da wani bayani a shekarar ta 2014 inda take cewa kimanin mutane 4,436 ne aka kai su gidan kaso sakamakon zarge-zarge matsalolin fyaɗe da ake da su a Najeriya. To wannan matsala dai, Malam Dokta, ina so in ce maka kowace sahiya ta Allah sai ka samu wani rahoto mara daɗi. Alal misali ma, wani bayani na baya-bayan nan shine bayanin da muka samu daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe na wani da ya yi fyaɗe ga wata yarinya 'yar shekara 3, da ake zargin ya yi fyaɗen wata yarinya 'yar shekara 3.
Zargin da ya sa har hukumar 'yan sanda ta gurfanar da shi gaban kotu, aka kai shi gidan yari. Bayan an kai shi gidan yari, su kansu waɗanda suke su ne maga'isa yarinyar sun sake rubuta wata takardar korafi wadda sun kawo mana ita a nan gidan talabijin, inda suke koken cewa lalle mutumin nan ba su san dalili ba, bayan da aka kai shi gidan yari kuma an sake sako shi. Duk da yake ita ma ma'aikatar shari'a ta jiha na ga ta kai da wata takarda wadda take nuna cewa ga dalilan da ya sa aka iya ofishin babban jojin jiha, ƙwarai da gaske.
Ma'aikatar shari'a ko ofishin
To wannan dai abu shine abin da ya yi jan hankalin jama'a. A naka tunani, wai me ma yake kawo yawaita samun waɗannan matsaloli na fyaɗe?
To gaskiya dai na ɗaya kaga akwai kusan in ce mafi rinjayen ra'ayoyin mutane yanzu ana kana ji an ce fyaɗe na wayan ga mata masu ƙananan shekaru da ake mafi akasari ana yin shi ne da niyya ta tsafe-tsafe. Akwai masu mahi yawan ra'ayi ya rinjaya cewa saboda idan ka dibi yanzu mutum ɗan shekara 50 ko 60 a ce ya yi fyaɗe ga shekara 3, so kaga dai dole akwai wani abu ɓoye wanda kila sai ta hanyar yin wannan abu yake ganin buƙatar shi za ta iya biya. Amma duk da haka in ka lura akwai sakaci mu ma daga ɓangaren mu.
Wato mu uwaye ke.
Uwaye mana. Tunda yanzu in ka lura matsalolin da akwai shine yanzu zaka iya isko wani yana da mata biyu ko uku, 'ya'yan shi 15 ko 20. Sannan in ka duba misali source na hanyar samun abincin shi kila kullum in ya hita sai dare. So kaga zancen ma sanin hali da yanayin da zai bar iyalin shi da gidan shi ba ma shine gaban shi ba fa. Ya zai waye gari da safe ƙarfe 7 ya fita, me suka yi, wurin wa suka je, wa ya je wurin su, wannan magidanci da yawa zaka ga bai ma sanin me ya faru gidan shi. Sannan akwai magidancin da in ma ya ga waya ta gidan shi ma zaka ga lokacin damuwa ya shiga, saboda mi matsalolin da aka gaban shi yana ganin da ya ga waya gidan shi wata damuwa ce. So idan aka ce ba mu da lokaci na tsaya mu yi tarbiyya ta iyalinmu, mu tantance wani hali iyalinmu suke ciki, wani yanayi muka basu, wani yanayi muka dawo da su, so kaga komi zai iya faruwa.
ta iyalinmu,
Sannan to me zai hana wannan? Idan kai baka da comfort na rayuwa, to ba wata iyali haka ba.
Wato baka da natsuwa.
Natsuwa. Sannan kuma inda musibar take da jarrabawa, ka tabbata baka da hali, baka da natsuwa, amma kuma shi karan auren ya zama da kasan ado.
Ko gasa.
Ko gasa.
Mai biyu ya ɗaya cika biyu.
To mai biyu sai ya uku To so ka gane babu la'akari da cewa
Mai biyu ya cika magana ba. A bi na ce.
Babu la'akari da cewa shi auren bukatuwa ke sa a yi shi. Sannan ko da bukatuwa ke sa a yi shi, ya kamata ya zan kana da hali, domin ba wai ka auri mace ka ci da ita kawai ka bata wurin kwana bane. Kula ma da yanayi na tarbiyyar ta da tarbiyyar zuriyar da ta aje, haƙƙinka ne. Idan ka banta cikin yanayi, akwai yanayin da in ka bar mace, in ma ta je ta aikata wani abu wanda ba shi bane, to daga ƙarshe fa ma laifi yana iya koma naka. Yanzu ni nan ina NTA, na taɓa zuwa ƙauyen Kano ma ni tarar da wani, wallahi karen mota ne, conductor, ya ce sai motar ta yi lodi daga garinsu ta fita an dawo aka bashi naira 250, amma matar shi huɗu, ɗaya 23.
Subhanallah.
Ni na tambaye shi, na ce to ya ce abin da suka yi, kowace kamin aure ta za a yarjejeniya, in ki zo ki yi surhe ko ga wanki ki ci da iyalanki. Ya ce babban matar shi ɗayanta 16, shi dai buƙatar shi in ya dawo duk abin da aka samu a bashi ya ci. Ya ce zancen kaga ce dai ban noma saboda mota nake biya, sannan kowace ita ka ci da iyalinta, kuma cikin abin da ta samo ne aka bani abincin ina ɗakin ta in ci. So kaga yanzu irin wannan idan an yi ma 'ya'yan shi haɗe misali, so laihin wa zaka gani?
Laihin shi za ka
Magana ta gaskiya fa, saboda ya za a yi kai da adda income na naira 250 ba 2,500 ba fa, kuma ya ce in motar bata hita ba shikenan ranar.
Shi ma.
Amma yana da mata huɗu.
Shi ma bai fita.
To idan kaga in kaga laihin shi, to ina laihin wanda bashi ɗiya da yarjejeniyar wai za ta zo ta bi hanyar da za ta ci da kanta, shi a ka'idar da yake kamar ya aure.
Sai dai ka isko irin waɗannan matsaloli an mai da yara 'yan talla.
To daga tallar sai me?
Shikenan sai a haɗu da ɗayan banza su lalata.
To ka gani. Sannan yanzu idan bala'i ya bala'i aka aje maganar ɗaya, matar cewa za ta je ta biɗo kuɗi ne, saboda ita adda haƙƙin ci da kanta da ɗayanta fa, kuma yayi ka'ida ke za ki ci da kanki, an ka yadda an ka bashi ita. So kaga daga ƙarshe idan an hita da tallar ta ga babu bayani, ita ina ta yi waje ta yi fa.
Kwarai da gaske.
Sannan shi kana jin ya ce jira yake sai ta yi da dare yana ɗakin ta bashi abinci ya ci. Wanga abun, so kaga wani lokaci ana kauce ma tsari ne. So in an ka kauce ma tsari, dole irin wa'yanga matsalolin su yi yawa.
Kwarai da gaske. To
Magidanci bai san me gidan shi yake ciki ba.
To madalla dokta, inda sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka. Malam Abubakar, Ka ji abin da dokta ya ce, amma dai wani abu da ya fi ɗauka hankalin jama'a shine wai ya ma za a yi a magance matsalar samun yawaitar fyaɗe da ake yi a Najeriya musamman?
Masha Allah. Wato, Malam Ɗahiru, tunda ba mu da isasshen lokaci, bari mu takaita maganar mu akan batun da ke cikin Zamfara.
Na'am, na'am.
Abin da yake kawo wa'annan abubuwa, gaskiya babban shi ciki, babba cikinsu shine rashin doka. Babu doka da bibiya in abin nan ya faru. Abin da ya sa na ce mu takaita mu zo cikin Zamfara don mu yi maganan wannan 'yar yarinya da aka samu a
Tsafe. Tsafe.
Yarinya ce 'yar shekara 3. Shi mutumin nan sadda aka kama shi ɗan shekara 55 ne, wanda ake zargin shi ya mata fyaɗen. Ana sa ran, ai, sorry, da aka kama shi kai ya tabbatar da cewa lallai ya yi wannan abu a mataki na farko da ya ga kaman an taso mashi. Amma tun daga nan aka riƙa lalata magana, aka riƙa lalata magana, domin ya san wa'yansu wa'yanda suka zama manya ne a cikin al'umma. To da wannan dama aka yi amfani har aka kawo shi. Duk da haka 'yan sanda ba su ƙyale ba, sai da aka kawo batun nan cikin Gusau, aka ɗauka aka kai hedikwatan 'yan sanda ta cikin jiha, aka ɗauka daga nan aka koma kotu a Tsafe, aka ɗauko daga Tsafen aka kawo nan. Duk fa iyayen nan suna cikin zafin abin da aka yi yarinyar nan. Ita yarinyar banda ciwo ba abin da ke cikin kanta, domin an ɓata ta, an raunana ta, tana jini. Yarinya 'yar shekara 3 aka ɗauko ta aka kawo, ana ta wannan yawace-yawacen, kuma wai ba wanda zai tsaya mutanen nan, Malam Ɗahiru. Sannan ko da aka zo an sani cewa ita alƙalin alƙalai ta jihar Zamfara mace ce, ya kamata a ce ta san ciwon nan, kuma ana yabawa matan nan cewa ba ta sake da abin da ya shafi fyaɗe, kamar wata majistare a Kaduna. Ita ma haka aka ce.
Ƙwarai da gaske.
To idan muna da irin waɗannan mutane, shi yasa na kawo maganan kuma bibiya. Ka gani, bayan an yi ta wasa da hankalinsu, a kai su wannan kotun a Tsafe, a dawo da su cikin wannan kotun, kuma ba wanda zai ce bari a ɗauke ku a motar 'yan sanda a kai ku wuri kaza, a kai ku wuri kaza. Da kuɗaɗen su suke amfani. Allah kaɗai ya sani ko masu kuɗi ne ko mara kuɗi. Ni dai a yadda suka zo mana nan muka yi hira da su, Babu halin.
babu alamu. Ƙwarai.
Malam Ɗahiru, ga 'yarsu nan tana cikin wannan wahala. Bayan an zo an shishiga waɗannan abubuwa har an je an kai kotu, an zauna zaman farko a kotu, aka ce to wannan batu batu ne mai girma, yana cikin abubuwan da aka ce domin corona kada a tara mutane a gidajen yari, a rage, amma banda waɗanda suka yi fyaɗe, banda waɗanda suka yi kisan kai, banda waɗanda aka kama da cikin waɗannan abubuwa na ta'adda. To kaga yana cikin waɗanda bai kamata a saki ba. Waɗannan mutanen, inda za a ƙara tabbatar ma da cewa mutumin nan ya san waɗansu ne manya-manya a cikin jiha, sai aka kutukutun da aka je aka saƙala sunan shi cikin waɗanda ita alƙalin alƙalai in ta shiga cikin gidajen yari, dan sai aka yi katabas da lokacin da za a saki waɗansu waɗanda ake ganin sun nuna halayya masu kyau a
a cikin waɗanda
Ko kuma babu hurumin tsare su, an tsare
ko kuma babu hurumin tsare su.
Ko kuma ƙarƙashin wagga dokar ta cewa a Cunkoso.
tana da wannan dama, yawa. To cikin waɗannan dama dai aka yi kutukutun da aka je aka saƙala sunan wannan mutumin. Ita kuwa idan ta zo cikin waɗanda aka gama sai a yi, to kaga ba bibiya kenan. Kamata a ce to a ji wannan da waɗanda suka kawo ƙaran shi aka kawo shi wannan wuri, da shi kuma abin da ya kawo shi menene, a bincika a gani tun wajen wannan zaman, tun wajen wannan zaman. To su mutanen sun nuna cewa ma ko case file ɗin an jujjuya maganganun bayanansu. Shi kawun yarinyan da ya zo cewa an canza maganganun da suka yi. Sannan kuma da aka je sai aka ce an sallami mutumin nan. Sannan kuma unguwarsu ɗaya da inda shi wanda ake zargi da ita yarinyar da aka yi wa ɓarnan nan. Da ya koma sai yana ta tunƙaho, yana cewa su sun fi ƙarfin ma hukuma, gashi nan ya dawo a yi abin da za a yi. Akwai abin da wani lauya yake mana bayanin cewa in har aka kai ga haka, ba a zuwa a sake kamowa haka kai tsaye a ce an dawo da case ɗin. To yanzu ya faɗa kan hukumomi da kuma 'yan jarida da kuma al'umma su tabbatar da cewa an bi gaskiya.
An yi kuma gaskiya.
Yauwa, an yi wannan gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan mutum da har zai zo yana wannan ikirari, ya kamata a ce al'umma su bi a kamo shi, a dawo da shi. Kuma abin da ya sa na ce rashin doka, Ko da an kama wanda ya yi fyaɗe yanzu a Najeriya, ba wani hukunci ake ba.
Yanzu ne ma majalisun tarayya suke ta ƙoƙarin samar da wata doka mai tsauri.
Sai dai ka ji an ce an je an kai mutum, bayan wasu 'yan shekaru ko shekara a sake shi. Kamata ya ni wallahi Malam Ɗahiru, ko ni ne ban ƙi a ce a gillen mutum kai ba, idan aka kawo doka mai tsanani.
Ko da yake Gudaji ya ba da shawara shi ma.
Wallahi kuwa, Malam Ɗahiru.
Mai tsauri kuma.
Idan aka kawo hukunci mai tsauri akan irin wannan abu, to mutane za su shiga taitayin su.
Kwarai da gaske.
Amma ma daman ana irin wannan riƙon sakainan kashin, kuma ba a tunanin wanda aka cuta, ba wai sai ma ƙananan yara ba, ko babban mace ce yau ka je ba da amincewanta ba kai mata fyaɗe, ka ƙware ta. Kuma wani lokaci ba mutum guda ke yi ba, yanzu ma abin ya zama kamar yayi ne. Za ka ga mutane an haɗa gungu, an je an faɗa gidan mutum. Da ana cewa domin matan wasu na fita suna nuna tsiraicinsu ne, ko kuma matan da ke fita kan titi ne.
To ita 'yar shekara 3 fa?
To ita 'yar shekara 3. Sannan kuma yanzu shigowa gidan mutum ma sai a yi, a zo a samu 'yan mata da matan aure da 'ya'yansu, a yi masu fyaɗe gaban mazan gidan da 'ya'yansu da maza da iyayen da 'ya'ya maza, a gabansu za a yi wannan barna a wuce, kuma ba ka jin komi bayan nan, ko da a ce an kamo su ne. Malam Ɗahiru, idan ba a ɗauki mataki akan wannan abu ba, barnan nan karuwa take kullum.
To madalla, da fatar hukumomi da kuma uwayen yara da maga'isa za su ɗauki matakan da ya kamata domin kare rayuwar al'umma da kuma ɗiyansu musamman. Su kuma hukumomi za su ɗauki matakan da ya dace domin hukunta ko kuma daƙilar da wannan abu, domin shi ma ya zama wata annoba ta daban. Da fatar Allah ya taimake mu. Jama'a, saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na wannan satin, sai kuma wani sati mai zuwa insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, da fatar a sauka gida lafiya.
To madalla, masu kallon, bisalam.
To masha Allahu. Masu kallon mu kuma, muna godiya ta musamman ga editan jaridar Thunder Blowers da ke a nan Gusau Online, wato kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya, Dr. Anas Sani Anka. Dokta.
To Alhaji Ɗahiru, ina godiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila, ke cewa sai wani makon idan mun sake haɗuwa.